Barkanku da zuwa Abba Effects Fun TV. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Easy Production. DJ Khaled.
Mun yi kama da kai.
Mun yi kama da ke ne. Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafi, so ki mini alfarma.
Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafe, zo kai mini alfarma. Zuciya mai tarin buƙatu, san kashi za ta kare sosai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari na sabo mai suna Gimbiya Sailuba. Littafi ne da marubuciya Afrabai ta rubuta. Wanda ni Abba Effects zan fara kawo muku shi yau da izinin Allah a daidai wannan lokaci. Wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Muna miƙa mata ɗimbin gaisuwa mai tarin yawa. Allah ya saka da alkhairi. Kar ku manta, za ku ci gaba da sauraron wannan littafi ne a tashar mu sabuwa mai suna Abba Effects Fun TV. Don haka sai ku danna mana subscribe ku garzaya domin jin ci gaban wannan labari. Ai sauraro lafiya. Gimbiya Sailuba kashi na ɗaya. Shekaru 212 da suka gabata a yankin arewacin Najeriya ta gabas. Gida ne irin na daɗin nan na gargajiya sosai, ya sha zane da tambari irin na arewa a jikin bangonsa. Ga kuma doguwar katanga da ta ƙare ainihin ginin gidan, kai ka ce gidan wani basarake ne saboda girma da kuma tsari irin nashi. Jama'a ne suka taru da yawa a gaban wannan gidan, duk sun sha manyan kaya da tazarci, da gani dai kamar ɗaurin aure ne ake yi. Duba da irin farin cikin da yake bayyana a kan fuskokinsu. Da sauri na kusa kai cikin waɗannan mutanen don kawai na samu na kwaso wa masu karatu da rubuta sauraro labari da ɗumi-ɗuminsa. Ubale ya kalli mutumin da ke gefen nashi, dogo ne kyakkyawa da shi, mai cike da zati da ƙira irin ta ƙarfafan maza. Yana sanye ne da babbar riga da ta sha aikin sarfani mai tsadar gaske. Fuskarsa na ɗauke da annuri mara misaltuwa. Ubale nisa sosai ya ce da murya mai raunin gaske, "Sulaimanu, kana ganin babu wani kuskure a cikin wannan al'amarin da muke shirin aikatawa kuwa? Ka duba fa ka gani, waɗannan yaran sun yi ƙanƙanta da yawa a ce mun ɗaura musu aure tun wannan lokacin." Ya sake jin numfashi mai ɗumi yana gyara tsayuwarsa ya ce, "Yarinyar nan duka-duka shekarunta 8 da haihuwa ba. A watan gobe ne muke saka ran cikewarta shekara 9. Shi kuwa wannan yaron na wajenka ba zai wuce shekara 12 zuwa 11 ba idan har ban yi ƙarya ba." Suleimani ya jinginar da kansa yana zuba wa Ubale waɗannan manyan idanuwan nasa masu ban tsoro da kuma nuna rashin tausayi ko rashin koyin kula. Kai Ubale, ya katse shi. Wai ba a gidanka ba ne ba wannan mai duba, wato malamin tsibbi ya ce da ni, idan har ban ɗaura wa ɗana da ɗiyarka ba a cikin kwanakin nan biyu, to lallai ba zan samu mulkin masarautar Shimla ba. Kai shaida ne akan yadda nake mafarkin amshe mulkin nan daga wajen ɗan uwana Sarki Naziru akan mulki a yanzu. Ya ja numfashi ya tana dafa Ubale cike da ƙasaita da kuma mulki. Kai ma kanka ai wannan ƙaruwa ce ta zo maka. Kuma ba wai na ce lallai ba ne sai yarinyar nan da yaron nan sun yi zaman auren nasa a yanzu ba. Ko ni ai na san sun yi ƙanƙanta tunda ba jahili ba ne ni. Za dai ta ci gaba da zama da kai ne har sai ta kai munzalin zama budurwa. Kuma ya ɗaga kafaɗa cike da jiji da kai da kuma tunƙaho irin nasa ya ce, "Ni Sulaimanu jikan marigayi sarki na shida Zailani da ɗan Sambo. Na yi maka alƙawarin dawowa nan da shekaru 10 don na sake shafa wata fatihar.
Na ɗauki sarkata mu tafi masarautar Shimla. Yana faɗin haka ya washe baki yana ɗaga kafaɗa. Ubale nisa sosai yana wani tunani a cikin zuciyarsa. Tabbas gaskiyar Sulaimanu ne kam. Su ne za su ƙaru da wannan auren ba kowa ba. Tun da har dai suka samu ɗiyarsu ta kasance mace ta farko da yaron Sulaimanu za ya aura. Sannan kuma Yarima mai jiran kujerar gado idan har ubansa ya nasarar samun mulkin da yake kwaɗayi. Tabbas dole ne ya amince da wannan auren, don kuwa ɗiyarsa wata rana gimbiya za ta zamo. Yawan gale baki a take yayin da wannan tunanin ya faɗo masa. Sai wani gyaɗa kai yake yi yana jin zuciyarsa cike da tsantsar gamsuwa da farin ciki sosai. Bai sake wani tunani ba kawai ya ce, na ji kuma na amince. Suleiman ya washe baki, shi ma yana rungume Ubale cike da farin ciki mara misaltuwa, don kuwa babban burinsa ya zama dab da cika. Zauren gidan nasa ne suka ƙarasa ciki a tare, kowannensu na ɗauke da fara'arsa. Ubale ne ya sake leƙowa wajen, yana cewa jama'ar da ke waje su ƙaraso ciki yanzu, nan da nan za a ɗaura aure. Ai kuwa babu wani ɓata lokaci a gaban shaidu da yawa, mazauna ƙauyen Tsauri suka shaida ɗaurin auren ɗiyar Ubale da kuma ɗan Sulaimanu akan kuɗi masu yawan gaske. Wannan kenan. Kwanaki 6 kacal da wannan ɗaurin auren, sai ga wani babban labari ya shigo ƙauyen nasu daga jama'ar da ke shigowa cikin kasuwar garin a duk ranar Laraba. Wai sarki mai zaman mulki Allah ya yi masa rasuwa kwatsam, babu wani ciwo bare rashin lafiya. Mutane da yawa ba ƙaramin girgiza suka yi da wannan labarin ba, don wasu ma har ƙaryatawa suka shiga yi. Don kuwa marigayi sarki ba shi da mai gadonsa, don kuwa matarsa ɗaya ce, kuma har a wannan lokacin ba ta samu haihuwa ba, don ko ɓari ma ba ta taɓa yi ba. Labarai ne kala-kala suka dinga yawo a 'yan kwanakin. Wasu sun ce waziri ne zai hau kan mulki tunda babu magajin sarki. Wasu sun ce Allah ya kiyaye, gwara a samo tsatson Zailani, don kuwa babu wani sarki kamar sa har a wannan zamanin. Marigayi sarki Zailani mutum ne mai dattako da son talakawansa, shi yasa a wannan lokacin mutane da yawa suka yi ta faman yabon mulkinsa da kuma ƙoƙarinsa. Shi kuwa Ubala a wannan lokacin bai da labarin abin da ke faruwa, don kuwa yana zaune ne a tsakar gidansa saman tabarmar kaba. Matarsa Jummala na durƙushe a gaban murhu, tana ƙoƙarin haɗa musu tuwon dare, sai ga sallama daga can ƙofar gida. Ubale miƙe yana cewa bari na je na duba, ko su Tanko ne suka ƙaraso mu tafi farauta. Jummala ta ɗago da jajayen idanunta ta ce, to mai gida a da lafiya. Yana fita aiko ya ci karo da Tanko. Matashi ne yana sanye da riga ta zarce har ƙasa da gajeren wando na tsohuwar shaddarsa da ya yanke shi rabi, wanda ya ci ubansa da ƙura, duk ya koɗe ya lalace saboda rashin tsafta. Ubale ne ya ce da shi, ya na ganka kai kaɗai ne, ina sauran mazajen? Tanko ya ce, a lafiya dai mai dawa sarkin Artabu, gatanmu ko muna so ko ba ma so, Allah dai ya bar mana kai, Allah wallahi. Yana maganar ne yana wani cije-cije. Kafin ya gyara tsayuwarsa ya ce, wala wani zance ne na ji yana ta yawo a cikin ƙauyen nan, na rasa gano ina gaskiyarsa, ban sani ba ko kai ka jima. Wai sarkinmu ne ya tsallaka can barzahu, wato dai Allah ya masa rasuwa. Ubale ya ware ido cike da tsabar mamaki, ya ce sarki fa kace ya mutu, me ya kashe shi to? Tanko ya ɗaga hannu sama, yoni ina zan sani tunda ba ubana ba ne ba. Kawai da haka na jini ma ana cewa a cikin gari. Amma na ji an ce kuma ko waziri ne ya bashi guba don ya hau kan mulki, labarai dai ga su nan barkatai, ni na rasa ma wanda zan yarda da shi. Ubale gaba ɗaya ya rikice ya susuce ya kalli Tanko ya ce, mu je mu je. Ya shige gaba da saurinsa har yana haɗawa da tuntuɓe. Ba su zame ko'ina ba sai ƙofar gidan Sulaimanu da ke can ƙarshen gari. Ai kuwa suka tarar da shi a zaune saman kujerarsa ta ƙarfe, kamar kullum yana shan iska, ga kuma bayansa suna ta hidimar gida hankalinsa a kwance. Ubale ya ƙarasa wajensa hankali a tashe ya duka ya zauna a ƙasa yana cewa, ranka ya daɗe labari ko ya zo maka? Suleiman ya taɓa baki cikin rashin damuwa. Wani labarin daga ciki Ubale? Ka san fa labarin duniyar nan yana da yawa.
Ubale ya ƙara ƙanƙanta murya don kada ma wani ya jiyo shi. Yanzu nake ji wai Allah ya yi wa sarkin Shimla rasuwa. Ga babban mamakinsa sai gani ya Sulaimani ya saki wani irin murmushin da ya rasa gane ma'anarsa. Gabansa ne ya faɗi ras. Ya sake cewa, ranka ya daɗe, Allah dai ya sa ba ɗaurin auren nan ba ne da muka yi ko? Yana yi da maganar da rawar muryarsa. Sulaimani ya juyo yana kallon sa fuska a ɗaure. Me kake nufi Ubale? Ni na kashe sa ko me? Da sauri Ubale ya girgiza kai yana jin tsoron na tiran masa. Baki na rawa ya ce, ina ba haka nake nufi ba wallahi. Ni na isa ma na zarge ka haba dai. Kawai dai abin ne da ban mamaki. Mutuwa haka kawai? Ya rage bakinsa jikinsa har rawa yake yi. Sulaimani ya ce, lokacinsa ne kawai ya zo, yanzu tashi ka tafi. Dan yadda nake ganin ka ka wani tashi hankalinka ka taho min nan, mutane ai sai su zarge ni da kashe ɗan uwan nawa ko? Ubale jiki na rawa ya miƙe da saurinsa yana cewa, a bari na tafi to. Ko da ya koma gida dare ya yi ɗan duhu ya yi sosai. A tsakar gida ya tarar da iyalan nasa. Wato matarsa mai ɗauke da tsohon ciki da kuma yaransa biyu mace da namiji. Sun kunna ɗan aci balbal ɗinsu suna kwasar tuwon dawa da miyar kuka. Sannu da shigowa mai gida, Ubale jiki a sanye ya ce yauwa Jummala sanninki. Buta ya ɗauka ya shige bayi ya yi fitsari ya wanko hannunsa. Kafin nan ya dawo ya samu waje saman tabarmar ya zauna shi ma. Jummala ce ta miƙe da sauri ta ɗau kwano ta je ta ɗebo masa abinci. Idanunsa ne suka kai kan ɗiyarsa da ke saɗar kwano hankalinta a kwance. Gabansa ne ya faɗi babu shiri. Allah ya sa dai bai tafka wani babban kuskure ba a rayuwarsa. Ita kuwa ‘yar ganin irin kallon da baban nata ke binta da shi, ya sa ta yi saurin ajiye kwanon tana washe masa baki. Ya ɗan sakar mata murmushi ya ce, baki ƙoshi ba ne? Ta ɗan sosa kanta, eh baba. Duk sai Dalatu ne da Umma suka yi manyan lomomi shi yasa. Umma na ƙoƙarin zama ta ce, ka ji maƙaryaciya, ke dama ya cikinki bai san ya ƙoshi ba. Dalatu ya banka mata rara shi ma, ƙasa-ƙasa Ubale ya ce, to matso mu ci nawa tare. Haba gwaggo ta matso kin ji? Ai kuwa ta miƙe ta dawo gefensa ta zauna da murna. Ya buɗe kwano ya yi bismillah sannan suka wuce. Kwanaki 2 a tsakani. Bayan kwanaki 2, Ubale na zaune a dandalin su na 'yan farautar garin Tsauri. Ga karnukansu nan suna gefe da makamansu, duka suna ta hira suna shirin tafiya gobe wani daji da ke kusa da su don yin farautar tasu da suka saba. Wani ɗan dattijo ne ya ƙaraso wajen nasu da gulma ƙunshe a bakinsa. Yana zuwa ya ce, ashe wai duk kuna nan? Gari na can ana ta shagali ana ta kiɗe-kiɗe. Ko ina cakwame yake da jama'a daga lungu zuwa saƙon garin nan. Tanko ne ya tara numfashinsa, ba mu gane ba Malam Rabi, shagalin me kuma ake ba mu da labari. Malam Rabi ya kalli Ubale, sirikinka ne fa Sulaimanu dogarawa suka zo daga masarautar Shimla domin ɗaukarsa. Gaban Ubale ne ya shiga tsananta faɗuwa, ko dai abin da yake tunani ne ya faru, ko dai Sulaimanu ne asalin sanadin mutuwar sarki, don ya samu mulkin ƙasar Shimla kamar yadda yake mugun kwaɗayin samunsa. Ya dafe gaban idonsa, ya yi ja. Wani daga cikinsu ne ya ce, ba mu fa fahimce ka ba Malam Rabi, me ya kawo dogarawa gidan Sulaimanu? Malam Rabi ya wangala baki. Ina ta zance ba ku ganewa ne? To a gobe-goben nan dai mutanen Shimla za su raɗa Sulaimanu a matsayin sarkinsu. Gaba ɗayansu suka saki baki cike da tsananin mamaki, ko da yake ba abin mamaki ba ne ba. Tunda kakansa ma sarki ne, ya yi sarauta a shekarun da suka gabata. Mahaifin wannan marigayin sarkin ne ya yi wa mahaifin Sulaimanu juyin mulki. Lallai Allah da iko yake. Tanko ne ya ƙarasa ya rungume Ubale yana murna sosai. Kai amma Ubangidana na taya ka murna sosai. Kai yanzu ai komai ya zama maka lami lafiya. Ato, sarkinka guda ya zamo sarkin ƙasar nan? Gaba ɗaya wajen suka hau taya shi murna. Shi kansa Ubale sai washe baki yake yi kawai, yana jin tsantsan murna marar misaltuwa. Tabbas kakarsa dai a yanzu ta yanke saƙa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Bayan shuɗewar shekaru 9, rayuwa ce ta ci gaba da tafiya sannan abubuwa da dama sun faru a cikin waɗannan 'yan shekarun da suka gabata.
Sabon sarki wato Sulaimani ya amshi mulki da kafar damansa. Don kuwa ba ƙaramin ci gaba ƙasar ta Shimla ta samu ba. Kai da ma dukan ƙauyukan da ke zagaye da ita. A wannan lokacin babu wanda ya kai Sarki Sulaimani farin cikin ganin ya mallaki abin da ya daɗe yana mafarkin samunsa. Ya kuma cika babban burin kakansa wato marigayi Zailani. Tun bayan zaman Sulaimani sarki, jama'a da yawa mazauna garin Tsauri sun yi mamakin mulkin nasa sosai. Don kuwa zatonsu Sulaimani mutum ne da ya fiye son kanshi. Amma sai ga shi a kullum yana cikin basu mamaki ne. Don kuwa ƙasar ta Shimla ta samu dukiyoyi masu tarin yawa da kuma ɗaukaka daga sauran masarautun da ke kusa da yankin nasu. A wannan lokacin ne sarki da muƙarrabansa suka yi nasarar sakawa jama'ar mazauna ƙasar dokoki masu tarin yawa don ganin an samu ci gaba da ma zaman lafiya a ƙasar. Amma kun san halin mutane, sai wannan ya fara saƙa wa jama'a da yawa suka fara 'yan ƙananan maganganu. A wannan lokacin sai dai ma aka ji suna cewa Allah wadai, albasa ba ta yi halin ruwa ba, don kuwa mulkin Sulaimanu ko kaɗan bai ɗauko hanyar da kakansa Zailani ya bi ba. Maganganu dai iri-iri har da masu cewa shi ne ya kashe tsohon sarki don ya mallaki mulkin ƙasar. Wannan kenan. A wajen su Ubala kuwa a yanzu shi ne mai martaba wato Sarki Sulaimanu kenan ya naɗa da sarki shi ne ya naɗa a sarkin Masar mafarauta na garin Tsauri. Duk da sarautar ce kawai yake amsawa, amma babu wani babban ci gaba a rayuwar tasa, yana nan dai jiya yau. Gashi tun da diyar tasa ta shiga shekaru 15, ya ringa zarya a masarautar Shimla don ya samu ganawa da Sarki Sulaimanu, amma abin ya faskara. Duk wata hanya ya bi amma shiru kake ji, babu wani labari. Don kowa babbar ƙofar masarautar ma mai bai taɓa samun nasarar shiga ba. Kullum ya je sai dai a ce da shi ya dawo sati mai zuwa, sarki na gamawa da wasu. Ya rasa gane abin da Sulaimanu yake nufi da shi, ko ya manta da alkawarin da ke tsakaninsu ne oho. Abubuwa sun taru sun yi wa Ubala yawa, kullum a cikin tunanin yadda zai shawo kan wannan al'amarin yake. Ga jama'a kullum sai sun tuna masa da wannan zancen na matsayin da ‘yarsa take ciki, hatta ma matarsa ta fara saka damuwarta a ranta. A duk lokacin da ya ga ɗiyar tasa kuwa tausaya mata yake yi. Don kuwa a gaba ɗaya ƙauyen nasu ita kaɗai ce budurwar da bata tare a gidan mijinta ba har ta kai wannan shekarun. Gashi samari da dama suna ta ƙyasawa saboda kyawun sura da Allah ya yi mata, amma babu yadda za su yi, don kuwa babu wani mahaluki da ke numfashi a ƙauyen Tsauri da bai san da zaman auren da aka yi mata a can shekarun baya ba. Shi yasa tun tana da shekara 12 Ubale ya saka mata sharaɗi akan fita gida. Kulle yake yi mata sosai don har ta kai wannan shekarun ba ta zuwa ko nan da ƙofar gidansu. Wannan kenan. Cewa nan za mu dakata insha Allah, sai nan gaba za ku ji mu ɗauke da shi gaban wannan labari namu mai suna Gimbiya Sailuba na marubuciya Afrabai. Wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Kada dai ku manta da danna mana subscribe a wannan sabuwar channel tamu. Mun gode.